Saƙonni da ake turowa. To don haka insha Allahu fashin bakin na yau za mu tsaya ne a Afirka, saboda in na ce zan shiga cikin siyasar duniya, gaskiya za a sha lokaci da yawa. Don haka siyasar duniya yau ban ce ba zan shiga, saboda akwai matsaloli. Duniya a rikice take, na gaya muku, rikice ne, duniya duka a rikice take. Gabas ta Tsakiya a rikice take, Amurka a rikice take. A yanzu haka Amurka zanga-zanga ake. Wannan mahaukacin na ƙasar mu duk ya rikita ƙasar, ya kai sojoji a ko'ina, ya kai sojoji California, ya kai sojoji Chicago, ya kai wane ne. Yanzu dai kabilancin nashi duka ya tashi, ya tashi. Daga cikin mabiyan shi akwai wanda suke gani ma kawai gara ma baƙaƙe a shahe su. To kun gani muna cikin bala'i iri-iri gashi nan. Kuma mu a cikin ƙasar wannan muke tsamo tsamo kenan. Ku ta samu addu'a Allah ya hudda mu. Allah ya hudda mu daga sharrin wannan, gashi da sunan nan mahaukaci da yake a bisa kan karagar mulki ta wannan ƙasa. Allah ya raba mu da shi. Allah maɗaukin sarki ya hudda mu, ya hudda duka musulmi daga sharrin wannan ɗan taliki. To don haka kenan ba zan taɓa wannan siyasa, tunda irin siyasa Amurka ma in na shige ta wannan sai a yi awa guda abin da yake faruwa, rikicin da yake faruwa a cikin ƙasar wannan. In ka fita daga nan ka tafi ga Afghanistan nan da Pakistan, duka wa'ansu abubuwa ne. In ga Isra'ila da na ce muku tsagaita wuta wannan da aka yi wa za a koma, wannan ba ƙariya ba zai yaƙin wannan, ina gaya muku. Za a iya gina musu gidajen ɗan lokaci kuma za su ragwargwaza su. Suna nan suna shirye-shirye da Amurka da ita da Isra'ila su kai ma Iran hari. Wannan harin a kowane lokaci suna iya kai ma Iran hari, suna bisa kan wannan bakasu. Taw. Don haka wannan ba zan taɓa wannan fagagi a yau. Yau zan yi fashin baki ne a game da abin da ya shafi Afirka, saboda akwai matsaloli da dama Afirka, ga guguwa nan iri-iri tana tunkaro mu Afirka. Ka kama mini Cote d'Ivoire, abin da ke faruwa a game da wannan zaɓe da za a yi. Cote d'Ivoire yau ya kai sati ana ta zanga-zanga, duka 'yan adawa suna zanga-zanga, sun rantse Alassane Ouattara ba zai ba mandat na huɗu. Daman mandat kin shi na uku ma ya taka doka, amma 'yan demokuraɗiyya ba su ce mushi ba komai, suka ce demokarasi yake. Duk wani kundin tsari na demokarasiya Alassane Ouattara ya yi shuri da shi, amma Union Africaine ba ce mai komi ba, CEDEAO ba ce mai komi ba, Majalisar Turai ba ce mai komai, Majalisar Ɗinkin Duniya ba ce mai komai. Kawai mu ne aka rena, mu 'yan AES mu ne aka rena, mu ne aka ce dole ne sai mun dawo bisa kan tsari na tafarki na dimokuraɗiyya, ko mun ƙi ko mun so dole sai mun dawo. In ba haka ba za a yi ta tura mu 'yan ta'adda. Shine duka kuka ga wannan abubuwa, matsaloli da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kuna gani abin da ake ta ma Mali kwanakin wannan, yanda Algeria da ita da Faranshi sun sa Mali tsaka, sun sa Mali tsaka. Abubuwa ne ga su nan kuna gani yanda 'yan ta'addan wannan yanzu gashi nan da wannan journalist 'yan ta'adda Wassim Nasr, wanda a Faranshi yake, kawai aikin shi shine kira 'yan ta'adda su bashi rahoto, kawai a tsatsara abubuwa wanda za a yi psychose kin al'umma, a ba su tsoro. A ba su tsoro. To gashi nan abubuwan da yake faruwa yanzu kuma ga guerre nan ta information, ita ce wannan yaƙi na yanar gizo. Faranshi sai ƙara shi take yi a game da ƙasashen AES, sai ƙara yaƙi take a kowane lokaci, désinformation ne iri-iri. In ka buɗe yanar gizo za ka yi ta ganin désinformation a game da waɗannan ƙasashe namu na AES, wanda dai duka dai dan a nuna cewa a waɗannan ƙasashe ko babu kwanciyar hankali, a wannan ƙasashe fa ana ƙuntata ma 'yan ƙasa ko kaza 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 kaza. To wannan shine kenan, dole ne sai mun tashi tsaye, mun zame wandon mu, mun yi tsayin daka. Duk irin abin da za su riƙa na désinformation, mu kuma muna deconstruct shi, kuma muna ƙara waye ma mutane kai da wannan abubuwa ƙarya ne, ba haka ba ne. To yanzu kun gani irin désinformation kin da wannan Wassim Nasr kin yake ta yi a game da Mali. Wannan abin da suka turo 'yan ta'adda don su kawo, daman ai guerre économique ne suke mu, don a kai al'umma ta tashi ta zabura, ta ce ta gaji ba za ta iya ba. Shi yasa ai a lokacin nan suka yi ta kai mu hari, aka tura mu Lakurawa suke ta fasa mu wannan bututun mai. Asarar da muka yi ba ta kaɗan ba ce, sai dai miliyar aka yi asara. Amma 'yan ƙasa suka gaza gane wannan, wai har a cikin wannan abin wani zai fito ya tuhumi CNSP. Bayin Allah nan sojojin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwarku, ya ƙara kare ku a bisa kan hilin daga tare da waɗannan abokan adawa Tare da waɗannan 'yan ta'adda da suke addabar mu. To kenan kun gani abin a jinjina ma ne waɗannan bayin Allah. A shekara 2 kin wannan ba su kasa ba, a shekara 2 kin wannan ba su zamna ba, ba su kwanta ba da ransu, ba su huta ba. Kowanne daga cikin su aikace aikace ne suke. Shugaban ƙasa bai ya barci, a tsaye yake. Prime Minister hakan ga, hakan ga Salifou Mody, hakan ga Sallau Barmu, haka duka waɗannan sojoji namu daga sama zuwa ƙasa ƙasa, bayin Allah suna can filin daga ko ina, ko ina suna nan don mu kwanta lafiya, mu tashi lafiya. Amma waɗansu ba su gani ƙasar mu fa a gak take hoda tarwatsewa. Allah ya kawo waɗannan bayin Allah suka zo suka karɓi wannan karaga ta mulki. Yanzu ake nan ake saita ƙasar mu sannu sannu. To amma mu mutanen mu gaugawa gare su, komi so suke ci sha biya yanzu. Ya za a yi ɓannar da aka yi wajen kusan shekara da shekaru, za a zo a gyara ta a shekara 2? Ƙasa da ba mu da ƙasa tun da aka ba mu independence, a yanzu ne muke nema mu samu ƙasa gurin zama, yanzu ne muke fara gini. Ni na gaya muku ana wannan refondation ko, to ni na ce fondation ne parce que le Niger n'a jamais été fondé. Tunda da aka ce an ba mu indépendance, on était sous les accords coloniaux, hein? Les 11 accords coloniaux wannan a ƙarƙashin su muke, les accords lyonnais là a saman su muke. Sai da général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ciccira su, accord de défense ne, wane ne wane ne, duka ya ciccira su. Ai shi yasa shugaban ƙasa ce mu da muka mara aljani, ya ce kai ba aljani guda ba muka mara, aljannu muka mara. Baya yiwuwa in mara aljani ni kawai in je in koma bayan iyalina in kwanta. A ta ce a kai ka mare shi, tashi ka ji ga ka gashi. To kuma haka muka yi, ba mu mare su ba, muka koma muka zamana. Shi yasa muka tashi mu ma muka shiga cikin wannan gwagwarmaya. Tunda lokacin da aka ce waɗannan mutane suka tashi suka ce za su zo su mamaye mu, su kashe mu, su yi wani mi, wallahi to waɗannan mutanen kar ku tsammani wai sun bari, su bi su mancewa. To mu ma kan mu mance, mu tashi tsayin daka. Yaƙi bai ƙare ba, ina gaya muku ba a fara ba yaƙi, saboda guguwa da take tunkaro mu Afirka ba ƙarama ba ce. Yanzu ababen da suke nake tsare-tsare da suke yi iri-iri ba na kaɗan ba ne. Yanzu wannan kun ga matsala ta Mali. Menene wannan matsala ta Mali? Matsala nan ta Mali, Algeria da Faranshi ne. Saboda me? Saboda arzikin Mali, saboda wannan bassin kin na Tawudeni da zinariyar da gare su, wannan shine ake so a zo a yi balkanisé kin Mali. Shi yasa suke so su zo su yi sudanisé kinta, a raba ta gida biyu, a ɗauki ɓangare wanda za a ba 'yan Azawad, in so da su da Faranshi da Algeria su yi ka samu raba, in so ɓangaren Mali kuma har wancan lokacin da babu komai a bar musu, kuma shi kin ma can ba za a bar su ba su zama na lafiya. To shi yasa kuka gani duk irin frustration kin da kuke gani, waɗannan wani lokaci ana tashi ko a maida ma Algeria martani a bisa kan tribune kin ONU da wannan duka abin da wannan kin Mali ya premier minister kin Mali, abin ne akwai takaici. Wai kai da arzikinka, wai kai da gidanka, wani ya ce wai a shi zai zo, a shi zai yi arbitrage, ka ce bai bakka so. Wai tun da Mali suka ce bisa wannan accord d'Alger kin wa, kun ga ba wai accord d'Alger kin ba, accord d'Alger kin ai daman da aka yi shi dan a zambaci Mali ne, dan a raba Mali kin ne a gaba. Saboda wannan arzikin bassin de Taoudeni kin nan da shi da wannan abin ne ya orkin da gare su, ita ce matsalar Mali, shine péché kin su. Saboda me? Allah ya ajiye arzikin a nan. Kuma Algeria bata so ta ga waɗansu ƙasashe waɗanda suna ƙarfi na soji a kusan ƙofarta. Shi yasa Algeria a yanzu haka a zuciyarta tana jin haushin Russie, tana jin haushin Rasha. Yanzu na samu bayani, to amma ban ga ba an wallafa bayanin hakan ga a bisa kan ko kon ban samu na zamana ba, na ɗan shiga busy kaɗan a bisa kan kafafe na AIS ko kuma RTN hakan ga a game da cewa ko na samu dai wani abu takamaiman labari a game da cewa Rasha tana so ta zo ta yi shiga tsakani tsakanin Algeria da ita da Mali. To Allah ya sa haka, saboda mu nema muke a sasanta. Shi yasa tun can da aka fara wannan abin na ce Niger ma tana iya shiga cikin sasancin, saboda Algeria har yanzu tana hange tana da intérêt a Niger. To amma yanda ta ma Mali, mu ma tana iya mushi a gobe. To don haka dole ne a yanzu, dole ne sai an taka musu birki, saboda su wannan Larabawan a kullum mu baƙaƙe sun rena mu, gani suke kawai mu bayu ne, wannan abin a kansu yake. Mu hartan ne, mu abd ne, bawa kai bawa abd, kawai haka suke ganin mu. To don haka dole ne sai an taka musu birki. To kun ga abin da ke faruwa Mali, ku diba ku gani irin yadda ake musu asara kwanakin wa'annan citerne citerne na mai ana ƙona su. To wannan 'yan ta'addan Su ne ake turowa su zo su yi wannan abin, sai su siya abin ne dan dai kawai a ba al'umma tsoro. Amma ai babu wani abin da za su yi, kuma ana kashe su ai. To amma duk wannan 'yan ta'addar da ake kashe, ai Faransa ba za ta taɓa cewa 'yan ta'adda ta take, ai 'yan gari ne ake kashewa. Kun gani sharrin da suke yi, sharrin da suke nan suke mun kwa. To kuma har aka sami yanzu daga cikin 'yan Malikin kash, aka samu waɗanda su suke taya ma yanzu 'yan ta'addal, su suke taya su harka ta communication, su suke hutuwa abin da 'yan ta'addal suke yi, su suke hutuwa suke wallafa, su suke zuwa suna gai suna ce a kaza kaza, ai voilà voilà kaza kaza. To ga Wasin Nasir iya can, kuma kuma da kanku 'yan ƙasar ku huto, komai irin kiye da kake ma gwamnatin ƙasar wannan, in ta watse ƙasar ku ce ta watse. Kenan duk abin da kake gani kamar su waɗannan da kake yaƙa, su wannan gwamnatin kake yaƙa, kanka ne ke taɓa ma yukuwa. To shi yasa akwai diya 'yan Mali muna jan hankalinsu su nisanci wannan abin da suke yi. Akwai diya yau suna gaba da gwamnatin ne saboda abubuwa waɗanda mu muka sani abin da yasa suke irin waɗannan abubuwa, amma su kiyaye saboda wannan suna kai ƙasar su ne a bisa kan ta samu matsala wanda dukansu za su yi nadama. To don haka 'yan Mali, Allah ya sa su shiga cikin taitayinsu. Ko baka san Assimi Goïta, ko baka san wannan gwamnati na Mali, kai dai ɗan Mali ne, ɗan ƙasar Mali ne. Bai kamata ba ne a ce kai yau kana goya ma ko ka ce a wai kai ba goyon 'yan ta'adda ba kake, a kaza kaza abin da ke faruwa ne kake hodi kaza kaza kaza. Wannan tuni ka taimaka musu. Su Wasin Nasir 'yan ta'addal ma labari suke ba su. Daman kafin su yi abin su Wasin Nasir suke kiran su da Faranshi da Algeria da sauran su ce ga gurin da za ku je ku taba, ga gurin da za ku je ku taba. Tunda Algeria ita yanzu kawai duk yanda take kawai tana nema ne ta ga kawai an samu matsala a Mali. Ha ba sa so a zo a zamana saboda Mali ta ce ba za ta yarda ba wannan bassin kin nata na Taoudeni Algeria ta ci gaba da amfani ko ta sace shi da wannan zinariyar da gare ta. To ita kuma Algeria shine wannan matsalar, wannan arzikin ne. Inda Mali babu wannan bassin kin na Taoudeni ko wani zinariya, wala Algeria bata damu ba da wani harka wani Mali har ta taimaka ma wani wannan ta ba su mafaka da sauransu. Duk waɗannan yawancin 'yan ta'addar wannan a Algeria suke da Mauritania, wanda suke ba Mali wahala. Kun gani? To ga Cote d'Ivoire, ga Senegal. To su bayan Allah Mali wajen ƙasashe wajen kusan uku huɗu suka kewaye su. To Burkina su Cote d'Ivoire ce sai Benin da suke da frontier, mu kuma Benin da Nigeria. To alhamdulillah bodan mu ta Benin har yanzu an liƙe, babu shiga, babu huta, ba abin da za su yi. Nigeria ita ma dai can dai yanzu dai abubuwan namu alhamdulillah da sauƙi, ana nan ana maîtriser kinsu. To wanda ke na cikin gida wanda ake ƙoƙari a riƙa jansa ana sa cikin wannan abubuwa, alhamdulillah wannan sati da yawa sun zo sun ajiye makamai. An ce wajen kusan sisan ko tsahin 'yan ta'adda wanda suka tuba, wanda yanzu aka samu ake so a yi rehabilitation su, a sa su su masu amfani al'umma su, wanda kuma wannan abu ne mai kyau, abu ne na ayaba, abu ne wanda kullum muke jan hankali. Kai ka ɗauki makami ka je ka kashe ɗan uwanka, kai ɗan Nijar, shi ɗan Nijar, ha a ku kai kashe kanku kawai saboda ku biya ma wani buƙatar shi. Ha ka je ka riƙa kwana a daji, ba kai ba rayuwa ingantatta mai kyau. Dan kuɗin da za a baka menene zai amfana maka a rayuwarka, ka zo ka kama ƙasar ka matsala. To alhamdulillahi wannan ziyara kuma da shugaban ƙasa yayi zuwa jihar Tillabéri, kun gani waɗannan duka iya cikin furuwikin wannan abin da ni hasashen da nake. Tunda tahiyar da shugaban ƙasa ya daman na ce muku harka ta tsaro ce ta kai shi wannan ai zone des trois frontières kin kenan, sai da ya fara zuwa Mali, ya fara zuwa Burkina, ya dawo ta Tillabéri kenan. Kuma hallo duka waɗannan kun ga runduna ta AES a nan Niger take headquarter kinta kenan. Yanzu duka abubuwa ne na tsaro yanda za su gani sun yi maganin wannan ta'addanci. To kuma tahiyar da shugaban ƙasa yi ta rayuwa duka an samu an gana da sauran waɗannan su les chefs de village da sauransu da wani tun da yawanci a cikin ƙauyukan suke da sauransu. A waɗanda ake ɗauka yawanci 'yan garin namu ne, 'yan garin namu ne, 'yan Nijar kin ne, 'yan jihar Tilaberin ne da sauransu. To kenan dole ne sai an gani waɗanda suke le leader religieux ne, waɗanda suke le chef de village ne da sauransu, Da yaran da uwayen yaran, a zamna a gwada musu wannan ba hanya bace wanda suka ɗauka wadda za ta taimaka musu a rayuwarsu. To kuma alhamdulillah, da yawa suna ɗaukan wannan nasiha da ake yi, ake jan hankali. Ka je ka mutu a bisa kan wannan hanya, ka mutu kafiri. Ka je ka ɗauki makami, ka je kashe ɗan uwanka, ka kama ƙasar ka yaƙi a bisa kan mi? Ka biya ma wani bature buƙatar shi, ƙasar ka ta tarwatse. Duk inda ka tafi ba za ka samu kwanciyar hankali kamar inda ke gidanku ne. Da muka tashi muke cewa mutane su kiyaye fitina, in an ga fitina ƴar ƙarama can a kwantalo a kwantalo. Wannan ƙasar muna cikin ta ne, kwanciyar hankalin da muke ciki. A yau aka ce baka da ƙasa, babu wani tashi hankali da haka na a ce kana refugee a wata ƙasa. Amma duk talaucin da yake da kake da, amma dai a cikin ƙasa ka kake, ya yi maka alheri da a ce kana wata ƙasa a sunan refugee. Saboda shi yaƙi in ya tashi, kana tsammani kana da dukiya, kana da waye, kana milliardaire, a 24 za ka zama talaka, za ka koma refugee kuma ka rasa inda za ka shiga. Wannan shi komi sauƙi. To don haka mu kiyaye da fitina, mu kiyaye da fitina. Masu neman su kwantalo fitina a Nijar, ku kiyaye. To wannan kun gani shine irin ababen da muke jan hankali a kullum. Alhamdulillahi, wannan jan hankali da ake yi, malumai ku ci gaba da addu'a, Allah ka mu kwanciyar hankali. Duk ɗan Nijar, ɗan Nijar, in dai ɗan Nijar ne kai, gabas, kudu, yamma da arewa, ku ji wannan jan hankali da ake yi, dan Allah ku ajiye makamai, ku zo ku zamna ku taimaka ma ƙasar. Wannan hanya da kuka ɗauka, wallahi Allah kuka mutu, wallahi kun mutu kafirai. Saboda wannan faɗa ce ta Allah a cikin Qur'ani. Na yi ta wannan ayar, na yi ta janyo ta, na yi ta janyo ta, kuma diya kun sani, kuma malamai sun sani. Kenan wannan ba hanya bace mai kyau. Ku daina, ku zo ku taimaka ma ƙasar ku. Ƙasar mu tana da arziki, kuma wannan jagoranci na shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wallahi in muka tsaya muka kama musu, nan da shekaru 5 duk wani ɗan Nijar wallahi sai ya huta daga cikin wannan ƙangi na talauci ko rashin aiki. Aiki ana nan ana creating condition kin da za a ba matasa aiki. Muna gani aikin da ake yi a ƙasa. Na tafi Nijar, na ga aikin da bayin Allah nan suke yi. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga akwai matsaloli da dama. Kenan mu ci gaba da sa waɗannan ƙasashe na AES addu'a, musamman a yanzu Mali, mu sa ƙasar Mali addu'a a cikin irin waɗannan ababe da muke gani, yanda wannan Algeria da ita da Faranshi sun sa su gaba. Allah maɗaukin sarki ya ka kwanciyar hankali a ƙasashenmu na AES. Mali, Allah ya ka kwanciyar hankali. Waɗannan annamimai da suka sayo su gaba, Allah maɗaukakin sarki ya yi maganin su. To yanzu kun gani, gashi da suna, wannan abin ne Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire yanzu wannan élection da ake yi, Alassane Ouattara, kun ga mandat na huɗu ne ce zai yi. Amma Alassane Ouattara su ne lokacin da aka yi juyin mulki a Niger da Mali da Burkina suka ce a aka samu takunkumi. Da aka yi juyin mulki, aka ma abokin su juyin mulki a Niger, ana haya haya aka ce daram, shikenan. Aka ce an yi juyin mulki. A kawai ina Alassane Ouattara ya ce ai ga sojoji nan 2000 ya shirya, shi kuma sojojin Faranshi ne, a kai ma Niger hari. Ya ce da kuɗin da za a ba su da abincin da in yaƙin wata 2 zai waye waye, ce komi duka ya ɗauka. Shi kuma wannan kawai order kin Macron ba ni waye ba. Ana nan ya kira ya ce kawai ina a kai mu hari. To wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Burkina da Mali suka ce duk wanda ya taɓa gashin Niger, to ai shi yasa ba za mu taɓa mance Burkina da Mali ba. Shi yasa shugaban ƙasa ƙasashen da ya fara zuwa ya ziyara lokacin da ya hau karagar mulki, ya ce Burkina da Mali kuma da Togo, saboda sun taimaka mu, saboda shi don ya nuna shi gaskiya ɗa ne kuma ya san ya kamata, ya tashi ya je gode musu. To haka ne. Don haka kenan abin da suke nema su kawo matsala a cikin ƙasashen AES. Na gaya muku, na ƙara jaddadawa. Me yasa kullum shugaban ƙasa ko in ya zo ƙara maimaita mu ababe? Saboda aka ce la répétition est pédagogique. Abin da ake yawan maimaita maka, zaka ga muhimmancin shi ne, zaka gane ba wani abu ba ne, da gaske ne. Mutanen nan ba su da kyau fa. Ils n'ont aucune pitié, ba su da tausayi. Don haka mu tashi mu shiga cikin taitayin mu. Ba sa jin tausayi ko guda. Don haka kenan kun gani, waɗannan gashi da suna ga abin da ake nan ake ma Mali. Kuna gani.
Yanzu gashi nan yanda mu kun ga daga can a lokacin nan duka 'yan daga wannan 'yan Lakura nan da waye suka so su zo su yi ta kama matsala. Alhamdulillahi, yanzu dai abubuwa a Niger, alhamdulillahi, duka les quatre coins na Niger est sécurisé. 'Yan CNSP sun tashi tsaye, shugaban kasa tashi tsaye. A kun ga yanda 'yan Boko Haram yanda aka yi, shugaban su ma sojojin mu suka kashe shi. To, mutane suna aiki. To yanzu wannan su ne irin ababen da suke faruwa. To yanzu kun gani Alassane Ouattara, quatrième mandat, troisième mandat kin shi ma da yayi, c'est anticonstitutionnel. Amma 'yan Union africaine, Union européenne, CEDEAO, ils l'ont pas condamné, ba su yi condamning kin shi ba, ba su ce ba Alassane Ouattara abin da ya bai yi daidai ba. Ha, amma Niger da Burkina da Mali su ne da suka yi, ai sai ka ce sun wannan, aka ce a kawai aje a kai musu hari, saboda ai bai kamata ba, saboda su bassa cikin wannan aƙida ta Françafrique, wanda shine sun ce su yanzu suna neman incin kansu na ainihi, suna nema arzikin su ya dawo gare su. Aka ce a to tunda kun ce arzikin ku zai dawo a gare ku, ai ba za a yarda ba. To kun gani, babu hanyar da ba abu ba a saye su, waɗannan shugabanni suka iya. Haka Assimi Goïta, haka Ibrahim Traoré, haka shugaban kasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Wai waɗanda da aka ce wai suka cotisation, su waɗannan 'yan CNSP inda kuɗi suke so da ba haka ba ne. Da tuni yanzu sun tai sun kare transition kin, sun bar kawai, in ya so a kawo muku 'yan siyasa su zo su zamana, ku je ku ci gaba da bautar. Ku ci gaba da bauta in shi kuke so. Wannan ransu ne suka saida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ransu ne suka saida. Shugaban kasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, abin da ya muku, wallahi rayuwar shi ce saida saboda Niger. Wallahi rayuwar shi ce saida. Saboda tun da aka ba mu indépendance, na ce muku ha, duka on roule sur ces accords coloniaux, sur les accords lyonnais, a saman su muke tafiya. Ha? A saman su muke tafiya wannan accord kin. Amma shugaban kasa da ya zo ya ciccira su, ya ce ta kare, ya sai da rayuwar shi. Kuma duk cutar da ake mu, shugaban kasa ya ce ta kare. Uranium ya ce ya ƙwace. Samira ya ce ya ƙwace or. Yanzu 'yan China ma kun ga dambarwar da ake yi tsakaninmu da mu da 'yan China. Saboda su da 'yan siyasa sun yi kashe mu raba. Saboda su 'yan siyasar da su da 'yan China ne suke amfana da arzikin na mai na fetur, amma 'yan Nijar ba su amfana. Kuma santi guda ba su cire muku ba, sai da Général d'armée Abdourahamane Tiani zo cire muku. Amma duk da wannan kuka rena. Ambaliyar ruwa ta cinye, aka rage muku siminti. Matasa ga suna ana ɗaukar su a game da aikin gandari, ku ce ba a yi komi ba. Me kuke so a muku? Da duka rundunoni na OTAN suna nan a Niger. Da aka yi daram, Général d'armée Abdourahamane Tiani ce kowa sai inda dare mishi. Rayuwar shi ce saida. Rayuwar su ce suka saida su 'yan CNSP. To shi yasa shugaban kasa ce wanda ya mari aljani ba zai je ba bayan iyalin shi kwanta. Babu yadda za a yi ni in mari aljani in zo bayan iyalina in kwanta, za a ce tashi kar ka zo ni ka jawo mini aljani, ko ba haka ba? To amma mu mun mari waɗannan aljannu, in ji shugaban ƙasa ce ba aljani ɗaya ba, biyu, uku, mun mare su kenan, dole sai mun tashi tsaye. Su sun gane wannan 'yan CNSP, shugaban ƙasa ya gane wannan, Salifou Mody ya gane wannan, Premier Minister ya gane, Sallau Barmi ya gane. To duka sojojinmu sun gane da wannan, shi yasa suke aiki tukuru. An yi kuma nema bayan an yi juyin mulki ba hanyar da ba abu ba don a raba kan 'yan ƙasar Nijar ko don a raba kan 'yan CNSP. Kuma har yanzu mutane suna ta aiki tukuru don su raba kan 'yan ƙasar mu. To amma ta Allah ba ta su ba. Kuma kullum shine kullum nake ƙara jan hankali, kadda 'yan CNSP su yarda wani abu ya shiga tsakaninsu. Wannan amanar ku riƙe ma kanku amanar wannan, sai kun hudda ƙasar mu daga cikin wannan. Haka muke so ku tafi. Allah ya kama muku. Ku riƙe amanar juna, wallahi in kuka riƙe amanar juna, to wallahi Allah zai hudda ƙasar mu. In dai CNSP vous êtes soudés, to kuma hallo les peuples wanda suke bayan ku su ma insha Allah ils seront soudés. Kuma waɗannan bara gurbi insha Allah za su yi kunya. Waɗanda suke nema su kawo cikas a cikin ƙasar mu, wanda suke rubuce-rubuce, wannan 'yan kaɗan ne wallahi, ko aka wannan 'yan kaɗan ne.
Wani kurce-kurce na Facebook, wani a bisa kan WhatsApp da waɗansu abubuwa, wallahi kaɗan ne. Amma al'ummar Nijar, bayin Allah, waɗanda ba su yi wani dogon boko ba, wallahi suna tare da wannan tahiya. Don haka Allah ya kare wannan gwamnati namu na CNSP, Allah ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasar Nijar, Allah ya ƙara jimƙe damƙe 'yan CNSP, ku haɗa kanku, saboda duk tahiyar da kuke, in ana tahiya tare, to za a ci nasara. Allah ya sa mu dace. Saboda shi yasa su wayannan nasaruwa su sun san suka ce kawai wannan kawai mu Nijar kawai kamar dukiyar su ce kenan, suna nan har yanzu neman ta ne suke. Mai kaya ya rantse kuma barawo ya rantse. Shine fa abin da ake yi ne a yanzu. To shi yasa duk wannan guerre informationnelle kin suke mu ita bisa kan yanar gizo. Duk wani abin da za ku gani an guto yanzu, yau shugaban kasa ya faɗi, sai ka gani an juya ta. Wai duka su wannan wai ganin su wai su yaƙi abubuwan tahiyar da ake, tsarin da ake yi ne. Wannan insha Allah ba ku cin nasara. Kuma bi iznillahi ta'ala wannan dai wanda ku yaƙa sai sun hudda ku daga cikin wannan kalubalen da kuke. Kuma insha Allah shugaban kasa Janar Jarmai Abdulrahman Tiani ba abin da zai same shi. Babu abin da bi iznillahi ta'ala zai same shi insha Allah. Wai ka ji irin mutanen mu, irin yadda halayyar mu ta kai. Wai shugaban ƙasar ka za ka rika ma fatan mugun abu lokacin da shugaban kasa zai tafi Zinder, wa a ba zai kai ba, wane ne, wane ne, kaza kaza. Yanzu a lokacin ma da ya balaguro ziyarar wannan ta Mali da sauransu, kawai mutane a'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar mu, ya kare 'yan CNSP baki gaba ɗayansu. Allah ya kare shugaban ƙasa. Waɗanda suke da wannan mugayen halayyar, wallahi, wallahi, insha Allah akan ku za ta ƙare bi iznillahi ta'ala. To, da haka shugaban ƙasa ya yi ziyara ta wannan zone wadda ake ce mata Trois Frontières kin wannan. Ita ce wadda a nan ne matsalolin namu suke na tsaro. To shi yasa lokacin da ya tahiya, na ce wannan tahiya ta shugaban ƙasa tahiya ce, abin da ya kai shi, makasudin tahiyar shi shine harkar tsaro. Ya tahi Burkina, ya tahi Mali, kuma hallo da ya dawo daga can ina tahi? Tillabéri. Ba nan bane Tillabéri babban matsalar tamu a yanzu. To yanzu sakamakon haka nan ba kun ga mutane nawa suka zo wanda aka ɗauko yanzu za a yi rehabilitation su, waɗanda suke da 'yan ta'adda ne. To kuma can kin da ya tafi, ai shugaban ƙasa ba zama bai, na san ya zamana da duka waɗanda suke irin waɗannan masu faɗa a jin, ko sarakan gargajiya ne, ko irin waɗanda suke dai abubuwa dai na latijawa. To a game da abubuwan da yake faruwa, saboda région kin shi ce Tillabéri, shi ɗan Tillabéri ne, shugaban ƙasa ɗan Tillabéri ne. Don haka région kin nan ya santa, a hannun shi take. Nijar gaba ɗaya shugaban ƙasa santa, ba wai inda bai tashi, wanda ya san duka Nijar gaba ɗaya, to ba za ka mishi ba zancen région kin shi inda ya tashi. To kenan a nan ne duka da kuka gani tsarin da ake yanzu, mutane diya suna tuba suna dawowa. To ina roƙon 'yan Nijar, ina roƙon 'yan Nijar, ina roƙon ku da Allah, ku dawo ku ajiye makamai, ku zo, arziki akwai shi a ƙasar mu, duka za mu ci. Wayancan wanda ba su so CNSP ta yi réussir, saboda su gani suke in CNSP ta yi réussir, su kuma abincin su ya ƙare na siyasa. Siyasa ba za ta dawo ba. Ku bari ma, ku je ku nema sana'a, ku je ku nema abin yi. 'Yan siyasa a kusa kusa wannan siyasa ba za ta yi ba. Yanda za a yi a dawo da wani demokrasi. 'Yan Nijar yanzu idon su ya waye fa. Yanzu ake demokrasin ta gaske, tunda 'yan CNSP suna shurara duk abin da 'yan ƙasa suke faɗi. Shugaban ƙasa il est à l'écoute. Duk wani abin da ya gani in dai zai ci da 'yan ƙasa gaba, wallahi Allah zai yi amfani da shi. Kuma duk abin da ya ga zai cutar da 'yan ƙasa, wallahi ba zai amfani ba da shi. Wannan duk abin da kwana yake da shi ya tashi da shi. Iya son ƙasar wannan, iya tausayin 'yan ƙasar wannan. To don haka mu kama ma waɗannan bayin Allah 'yan CNSP kin wannan, mu kama musu, mu taya su addu'a. Allah hudda ƙasar mu daga ƙalubale na bauta da muka samu kanmu. To, yanzu da shugaban ƙasa ya zance na a Tillabéri na cewa inda, ku diba magana cewa inda ya ce duk ɗan Nijar zai iya ba da dala 20 20 a wata, a shekara ga abin da za mu iya samu. Za mu iya samun kamar miliyar guda 2 da ɗigo da waɗansu abubuwa. Ha? Shi kenan kawai ca washe gari aka fara yayaɗa, ai wane ne, wane ne, kaza, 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 ya za a yi a zo a ce kaza, kaza.
Kuma ku kuke faɗi ku ce a Burkina an so makamai, Mali an so makamai, Nijar mu ba mu gani ba. To me kuke ba da a Nijar? Burkina abin da suka ba da aka ce fa a shekaru 2 ya ruɓanya mu abin da muka ba da a wannan shekaru 2 wajen gida shidda sifuwa, saboda su 'yan kishin ƙasa ne. A to kenan a nan sai ku zo a lokacin nan ku tugumi kanku, kar ku tugumi CNSP. Kuna gwada a Burkina an kawo makamai, an kawo wane ne, Mali an kawo makamai, Nijar ba a kawo ba. A'a, ku Nijar mi kuke ba da, Burkina mi suke ba da, Mali mi suke badawa, sai ku diba. To a nan ya halatta kai kishi, a nan kishi a game da alheri ya halatta, amma ba hassada ba. Ita dan kaga wani Allah ya ma wani ni'ima, kai ko bakka san wannan ni'ima, kana so ni'imar nan ta kubuce mishi, wannan hasada ake ce mata, wannan guba ce. Ça fait partie des maladies de cœur waɗanda mutane suke da, wanda akasarin diya mutanenmu abin da yake addabarsa a Nijar baƙin ciki. Ba ka so ka ga wani ya ci gaba, kana so kawai kowa ya rasa in kai baka samu ba. Wannan iya cikin babban malatin, wallahi, hasada. Allah ka kiyashe mu da hasada. To don haka a lokacin ai akwai lokacin na ɗan yi bayani a bisa kan wani audio da ya ɗan yawo na cewa a ga Burkina an so kaya, Mali an so, mu ba san ba ina kuɗin zinariyan me tahi, ina kuɗin petrol ta, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Petrol 'yan siyasa suka je suka sa hannu suke kashe mu raba tsakanin 'yan China da Patrice Talon da Bazoum, tare suka sa duka suka yi wannan abubuwan. Ni free palo ne, babu wani wannan fa free palo. Abin da yake faruwa ne ni nake gaya muku, abin da aka yi kashe mu raban ne a Nijar, ba da kalar da aka yi ta yi ha. To don haka yanzu wannan kwantirakin ce ake na ake ta réviser tare da su waɗannan 'yan China. Ai ko a yanzu ai akwai wannan gashi da suna maganganu wanda da 'yan China da ake yi ha. To wanda sace-sace da suka yi ta mu kuma ya kai China har da bakin su suke hada da su da 'yan Faranshi. Shi yasa na ce muku en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Babu, ya pas de philanthropie en géopolitique. Kenan dan haka a yau même nos partenaires là da muke cewa kamar Rasha da ita da China, in mu muka tsaya ba mu tashi ba, to su babu ruwansu. Su ma suna yabotar da mu, su ma suna iya satar mu. To amma wannan gwamnati ta CNSP, wallahi Allah ba su yarda. Shugaban kasa bai yarda, ina gaya muku, shi ba zai taɓa yarda ko China ko Rasha wallahi a yanzu su zo su ce za su sace arzikin Nijar ko su cuci Nijar a bisa kan wani abu na tsari, Nijar ta kasance ita ce za ta rasa, su su samu saman, wallahi bai yarda. Ku gane da wannan. To wannan shine jagora na Nijar yanzu, ba a can baya ba, wanda a lokacin a ni ba su ce cai a cai iranin kin miye muke da shi, su zo su ɗauka, kowa ma zo ɗauka. To kaga wannan sai ce naivete ce ko kuma a'a kawai bai san ba ya ne ka haka su owa suka ce wannan uranium wannan in ma suna so su zo duka su ɗauka, mu duk mai so zo ɗauka, mi za mu yi da shi? Wannan ita Faranshi wannan tana jin tausayin mu ne ma tana sayan wannan uranium. To kun gani yanda su wannan kwakwalen su yake kenan. To ga Hassoumi Massaoudou, lokacin da Tanja ya yi yunkurin ya je ya nemo a huddo petrol, Tanja ya zo DC, ya zo Washington DC, Amurka ya fara zauwa, ya tuntuɓi Amurkawa, ya tuntuɓi George Bush, ya ce mishi ni ina so in a didi ba mun wannan abin ƙasa ta, an ce akwai mai, in mai yiwuwa ne a je a hudda mun. Sai suka ce aman naka bai kai ba inda za a tono, babu quantité da yawa. Ana nan Tanja ya ɗauki jirgi ya halba kawai ta Hitana, ya je ga in Tana ya ce ku zo, ina da mai a ƙasa ta, ku zo ku diba in ya kai a huddo shi. Ɗan Tana suka zo suka yi étude de prospection, suka ce a mai gashi nan dankam. Ya ce to me kuke jiri? Kawai a fara aiki. Saboda su Tanja iya da esprit soji, aiki ne kawai, babu wani ɓata lokaci. Aka fara aiki. Yanzu man da aka huddo wanda su Hassoumi Massaoudou suka ce laka ne ko ruwa ne, su suka fara rubda ciki da shi, su suka fara babakere da shi. Yawanci ya kasance dukansu waɗannan 'yan tarayyar da ya kasance suna da abubuwa ko na hannun jari ko waɗansu abubuwa na rijiya na mai. Man Nijar ya koma Wata propriété kinsu, ya koma wani mallakarsu. Kun gani a lokacin da ake ta 20 000 barils ake huda par jour ko ya yi haka nan. Abin da aka sa muku ne, abin da kuma da su da can 'yan China da sauransu, abin da 'yan China su ma a cikin wanda bacin su da kasansu kuma su ma su sata, kuma su ma 'yan siyasa su sata, 'yan ƙasa a bar su da talauci. A bar su su riƙa yawo, su tafi Libi, su faɗi ruwa su mutu, masu neman su tafi Turai, su tafi Algeria, a walakanta su, a kore su. To wannan abu muke so mu ka ƙarshen shi nan da 'yan shekaru. Ina kuka in na ga 'yan Nijar walakancin da ake musu ƙasashen Larabawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina kuka. To insha Allah in muka yi haƙuri, muka taimaka ma waɗannan bayin Allah, bi iznillahi ta'ala, matasan mu za a su sama musu aiki wanda ba matashin da zai sha'awa ya fita ya tafi wata ƙasa, insha Allah. To wannan kun gani wa babu ruwansu. To wannan su ne 'yan demokrasi. Inda lokacin da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya coup d'État, aka ce, ya ce ma Faranshi babu damuwa, wannan les accords coloniaux là suna nan intact, ba wani problème, kawai ba zan taɓa ba. Wallahi ba za su ce ba a CEDEAO ta yake kai mishi hari, sai a shikenan mutumin kirki ne. Kawai yanzu abin da za a yi, ka yi wata 6 ko ka yi shekara 2, shikenan babu damuwa. To babu irin ta yadda ba su yi ba. Shugaban ƙasa kiya, haka suka yi ta yi Mali, Assimi Goïta kiya, haka suka yi ta yi IB ya kiya. Suka ce su fa sun zo su nemi souveraineté kinsu ne a can, sun san daman ba su da wani incin kai. To kai da kake ƙarƙashin les accords lyonnais, les 11 accords coloniaux, par comment tu vas prétendre donc être souverain? Non. Wannan souveraineté a yanzu ne muka same ta, shi yasa nace ni a ƙwaƙwalwa ta fondation ne ake, saboda refondation, il faut avoir le terrain pour construire et puis après peut-être in ruwa ɗan rusa wani abu ka zo ka ɗan sake jaddadawa. To mu a yanzu ne muke wannan kwa. To amma tunda wani abici yanzu dai a bisa kan refondation ake yi. Sabon gini ko? Ni nace ginin a yanzu ne ake fondation ke. Saboda an ɗauke accords coloniaux, accord de défense, waye waye da sauransu, kaza kaza kaza. To wannan kun gani a lokacin duka a ƙarƙashin shi muke. Mutane da ba su san ba da haka ko? Tawo, ina ƙara gaya muku. Don haka wannan shine abubuwan da suke faruwa. To kenan yanzu shi yasa sabuwar ƙasa ce muke ciki. Don haka muna nan muna rubuta sabon tarihi ne na Nijar. Saboda haka shugaban ƙasa a jiya ma akwai wani kwamiti da aka ɗora wanda suke can nazari a game da sake tarihinmu na Nijar. Saboda a hudda ma 'yan Nijar wannan ƙwaƙwalwa ta neman ƙasƙanta kanka a game da Bature ko game da Nasara. A gaya maka wane ne shi, jiya ga abin da ya maka. Wannan duka histoire da aka koya mu yawancin mu duka da muka yi karatu na boko, wani drame de Dankori, wani pénétration coloniale, wani révolution française, wani wane ne, duk za a share mu musu. A kamo mu abin da ya shahe mu, ya shahe al'ummar mu. To don haka waɗansu sabon 'yan Nijar ne ake nan ga ginawa. To wannan kwamiti ya zamna a jiya a fadar shugaban ƙasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa da Premier Ministre Ali Lamine Zeine, da duka waɗanda ahalin zikiri na wannan fanni, abin da ya shahi éducation kenan ko, duka sun zo sun zamna. Shugaban ƙasa ce to, a je wannan tarihi na Nijar a sake rubuta shi. Za a sake rubuta tarihin Nijar saboda sabon 'yan Nijar ake so a gina, saboda ana so a yi tsiro mai kyau, ba wancan tsiro ba da ya taso déjà akwai gurɓata a cikin shi, sai waɗanda Allah ya tsirar da su. Saboda yanzu in ka ɗauka duk matsalar da muke samu yanzu a bisa kan wannan révolution, waɗanda ai ƙyanƙyasar boko ne su ke kama matsala a yanzu. Saboda ƙwaƙwalwarsu suna da pensée ne irin duk abin da mai gidansu ya faɗi rawar za su yi. In ya yi chanson su za su yi rawa. Wannan waƙa da aka koya mu lokacin muna école primaire, Napoléon, to wannan duk za a kuta su Napoléon. Za a kawo mu duka, in ma wani abu ne chanson ne za a yi, a kawo na gida, su Nijar lalle. A kawo mu noma daɗi gare ta, a kawo mu ƴan uwa, duk a sa, a koya ma yara su iya, da Zabarmanci a koya musu. In ma duk abin da za a koya, a koya da Tamashek, da Barbarci.
Faranshin nan sannu sannu a wayi gari jikokinmu da 'ya'yanmu ya kasance Faranshi ta zama wani abu na tarihi. Za su ce, kai, lokacin nan da muka zo muna école primaire kaza, mu lokacin tuni mun riddige ma a cikin ƙasa, ko ba haka ba? An mutu. Wannan tahiyar da muke muna gina ma jikokinmu ma za a ce jikokinmu ne wanda gobe za su tuna su ce nos ancêtres, in ba don su ba da yanzu ba mu kai inda muke ba. Da waɗancan ancêtres, wannan arrière arrière grand-parent mu can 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 da ga abin da aka musu. Amma da 'yan CNSP suka zo ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdurrahman Tchiani, sai aka sake tarihin Nijar. To kun gani abin da za su faɗa kenan lokacin muna can barzaku, ko ba haka ba? To tun da dai duk yadda aka yi mutuwar zabi ba lokacin wannan tahiya za a yi. To amma wannan muna gini ne saboda jikokinmu da za su zo, ‘ya'ya jikoki su za su moro na révolution kin da muke, insha Allah. To Allah ka samu dace. To don haka kenan wannan komitekin an ɗora mamburkin shi shine AH, wannan AH doc. To wannan AH doc kin nan kenan shine donc qui est chargé donc pour réécrire donc l'histoire de notre pays. Et insha Allah wannan shine abin da waɗannan suka zamna a jiya a fada ta shugaban ƙasa, duka waɗanda suke na fanni na boko, duka minista na fanni na boko da na fanni na kirkira da fasaha da sauransu, duka sun zamna don a je a yi nazari a game da wannan shi littafi da za a yi, sabon kundi na tarihi na Nijar. Allah taimake mu. To kun ga Nijar sabuwa, ana so a samu 'yan Nijar sabi, saboda duk wani wata al'umma da ba ta san tarihinta ba, to za ta maimaita kuskurenta na jiya. Shine adage français da yake cewa un peuple sans histoire, ko ba haka ba? Donc un peuple sans avenir. Kenan shine duk wani peuple, duk wata al'umma da ba ta san tarihinta ba, to ba ta da gobe. Eh mana, donc c'est un peuple sans mémoire du passé, hein? On ne peut pas apprendre ni progresser. Ba za mu iya ba mu gane wani abin da aka ajiya ko mu ci gaba. Babu ci gaba. Me yasa yanzu muka gaza ci gaba? Saboda mu mun yi watsi da al'adunmu, kuma wannan al'adun da muka zo aka kamu kuma ba mu iya su ba da kyau. Ina za mu ci gaba? Mun zama hankaka. Ba ka ga dango, ba ka ga danga, ga mu nan mu dai mun zama ha'ula ha'ula. To shi yasa muka gaza ci gaba. Inda a ce yau da muka tashi da culture kinmu da tradition kinmu ne a shekarun waɗannan da nasaru, a ce ba tare da su ba ne, wallahi da tun mun yi progress, mun yi évoluer. Yau ya aka yi China ta yi évoluer, su yi garder kin culture kinsu da tradition kinsu. Ya aka yi Iran ta yi évoluer, su yi garder kin culture kinsu da tradition kinsu da histoire kinsu. Ya aka yi Rasha ta yi évoluer, su yi garder kin histoire kinsu da culture kinsu da tradition kinsu. Mu kuma muka yi watsi da namu, muka ɗauki wani wanda ba namu ba. Ya za mu yi démarrer? Ina za mu tafi? On va s'égarer. On va s'égarer. Un peuple sans histoire est un arbre sans racine. Shi duk wani wata al'umma da ba ta da tarihi, to ya kasance kamar icce ne wanda baya da saiwa. To kai da baka da saiwa, ya za ka yi kai ƴaƴa? Duk wannan maganganu ne. To kenan tarihi iya da muhimmanci. Shi yasa shugaban kasa a kowane lokaci in ya fito, duk wata fitowa da zai sai ya karanto tarihi. Da ya tayi Tillabéri, kun ga ka musu tarihi na Alfa Saidu. Kusan coup de sandan kin Alfa Saidu, kusan coup de sandan kin Mali Bero ne. Dan haka waɗannan mutanen da suka yi fafutuka suka ba da ransu saboda ku. To kuma ku a yanzu kuma wannan combat kin da suka yi kun yadda ta, kun bi nasaru. Idris Alawo ma ga combat kin da yi. Ku ku sani can 'yan Kanem Borno abin da ya faru a can. Ha? Ku ku sani 'yan Damagarawa, Ahmadu Dan Basa, Ahmadu Kuran Daga, ha? Me suka yi? Ku ku sani 'yan Tawa, 'yan Agadas, Kausan me yayi? Wace gwagwarmaya ce Kausan bai yi ba? Aka zo sai da aka kai ana neman renfort dan a zo a kashe Kausan. A ba ku tarihin ku. To amma yanzu diya babu ruwansu da tarihin namu, suna nema can su je su san meye Spinoza ya ce, meye Sartre ya ce, menene Hobbes ya ce, menene waye ce. To ka gani déjà mu wata pensée ce muke can irin ta wata al'umma wadda ba tamu ba. To ya za a yi démarrer? Ba za mu taɓa démarrer ba wallahi. Kun gani, à l'école sai dai a zo a samu chanson Napoléon, ko ba haka ba?
In ma suna ne na kare da na musa a lokacin a ce maka Miki, Miro da waye, ko ba haka ba? To amma yanzu kaga in aka sa ma babu wani mitin da a nan kaga da Amurkanci dog za a sa mishi, kaga a ce a sa ma kare. To inda Hausa ka gani aka, inda Zabarmanci ma hansi, duka sai a kokoya musu su gani. Zuwa gaban dige za a yi duka za a share waɗannan abubuwa insha Allah. A yunkuri na shugaban ƙasa, muna so mu gina wata al'umma wadda za ta tashi da harshenta, za ta tashi da al'adarta da culture kinta. Fasaha in kana yin ta a harshenka da mathematics da science da chimie, chemistry, in dai za ka yi shi da harshenka, to dole ne za ka iya kirkire-kirkire. Kun gani? To Allah sa mu dace. To wannan shine tarihi iya da muhimmanci. Tarihi iya da muhimmanci. Tunda duk ɗan wannan wata al'umma da bata da tarihi za ta koma ta maimaita kuskuren da ta yi na baya. Za ta maimaita kuskuren da ta yi na baya. To Allah ya taimaki wannan kwamiti da aka ɗora, don ka wayannan memba na kwamiti AHDOC kin wannan, Allah ya taimake ku. Allah ya ba ku fasa'a da za ku huddo kundi na tarihi na Nijar cikakke, wanda zai gina ɗan Nijar cikakke na gobe. To Allah ka sa mu dace. To don haka sai mu dawo yanzu abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin Afirka. Dambarwa da suke faruwa tsakanin Alassane Ouattara da su Tidjane Thiam da su Gbagbo, suna nan sun rantse Alassane Ouattara ba zai quatrième mandat ba. Sun rantse ba zai ba quatrième mandat. Ana nan an fara kisa a Côte d'Ivoire. To wannan ba za su wanye lafiya ba Côte d'Ivoire. Allah kiyaye, Allah ka sauƙi. Yanzu sai mu koma gata da suna Cameroon. Cameroon an kammala zaɓe. Bayan an kammala zaɓe, to a cikin al'adar Cameroon akwai abin ne, kafin in taho wannan kin in shigo wannan fashin bakin na Cameroon, akwai magana da na mance wanda aka cece kuce a game da shugaban ƙasa ya ce a ba da dala 20-20, wai shi ma sai an wannan. Duka waɗannan waɗanda suke tsammani wai dan su yi salir kin image kin CNSP ne, a'a, kanku ne kuke yaudara. Wannan shugaban ƙasa da ya je bayani da ya yi a abin da gashi suna da ya tafi Tillabéri. Mine ne ce inda kowane ɗan ƙasa zai ba da dala 20-20, ya ce da a shekara ga abin da za a iya samu. Shikenan washe gari ca maƙiya ku yi ta yi. Aka ce les chiens aboient, la caravane passe, ku yi ta yi. Za mu ci gaba, CNSP za su ci gaba, insha Allahu Rabbi. Insha Allahu. Ƴan ƙasa diya sun gane ku. Sun gane ku, wallahi sun gane ku. Shikenan yanzu aka ɗauki wannan abu aka fara polémique da shi. Ai na gaya muku, les Nigériens, on est champion en ridicule. Ai mu muna gani. Wannan abin da ake ni kullum ba, mu muna gani, mu ƙananan ruwa, muna gani abin da ake mumu a kowane lokaci. To, a kowane lokaci in mun huto ko magana muka yi dan da forum, za a gani waɗansu sun yi calomnie kinka, sun zage ka, sun gaya ma magana. A'a, mu mun san abin da muke so. Mun san inda muke so ƙasar mu ta je. Zagin ka da calomnie kinka ba zai hana mu ba. Abin da za mu yi wanda muka ga daidai ne, za mu taimaka ma ƙasar mu. Ni wallahi ko aka bai ka zage ni, ka faɗi duk abin da za ka faɗi, ina a zuciyata ba na neman cuta ga kowa, ba na neman mugun nihi ga kowa, ina neman alkhairi ga kowa, ina neman alkhairi ga Nijar ƙasata. Kenan dan haka inda na sa alƙibla ta nace bismillah, ba wanda zai maida ni baya. Kwambakin nan ni na sa kaina cikin shi. Kuma saboda ni na sa kaina cikin shi, na san da ƙasata tana cikin ƙalubale, tana da makiya da yawa da suka sa ta gaba, kuma na san ƙasar nan ta in ta samu matsala, na samu matsala. Wallahi shi yasa cikin wannan kwambakin aka ce za a kai ma ƙasa ta hari, na gani kuma har yanzu menace bata kare ma ba ƙasar mu. To muna nan ƙasar wannan tamu za mu yi ƙoƙari mu kawo gudunmuwar mu, kuma alhamdulillah 'yan ƙasa da yawa suna ganewa abin da muke yi. 'Yan ƙasa da yawa suna ta mu addu'a ta alkhairi. Kenan wai dan ka je ka gayi wai bakan magana ga 'yan CNSP, ka yi ba'a, wannan kanka ne ka cutar. Ba ka cutar da CNSP, ba ka cutar da shugaban ƙasa wallahi. Wannan su ƙasar ku ce suke nema su kubuto muku da ita, su ba ku wata ƙasa mai kima mai daraja. To don haka wannan magana da aka yi na 100 francs, 100 francs, ai magana da ta kanan ba ca kuke ba, Mali, Burkina an sai kaza. To ku me kuke yi? 'Yan diaspora kin mu mi suke yi?
Qu'est-ce qu'ils font? Rien. Si c'est pas le ridicule. Ka bar mu a ridicule na ga mu. Kar ka ɗauka mun lokacin wai Niger, wai wanda suke Niger, wanda suke nan kin ma Amurka. Haka nake shan dambarwa da su. Da yawa wa'ansu saboda ma da wannan wa'ansu kwata-kwata magana ma, ko in an gamu da kai ma sai a kawar da kai a yi haka in ga su nan. To wannan mu baya ce mu komi, wallahi ni bai tasiri a gare ni. Akwai mutane special, to mu wa'ansu mutane ne special. In kai special ne, kar ka sa kanka cikin wanda suke rubabbu ne. Saboda Allah da kanshi ce wa in tudi'u akara wannan wa in tudi'u akasar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za ka yi da'a ga akasarin mutane na duniya, za su batar da kai. Duk abin da ka san dan Allah kake yin shi, kuma ka san abin na alheri ne, ka diba ka ga alheri ne, to kar ka kula da wani abin da wani zai ce. Mutum ya zage ka ya rage ma zunubi. Dan haka shine Allah ce wa in tudi'u akasar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za kuma akasarin mutane na ban kasa da'a, to za su batar da kai. To wanda ya san abin da yake yi, wani bai sai kawar da shi ba, ko ba haka ba? To Allah ka samu dace. To don haka wannan shine ababen da na janyo hankali a game da wannan da aka ce a ba da wai sanfaran sanfaran. Kun ce Mali an yi kaza, Burkina an yi kaza, Burkina nawa suke ba da? Sun yi ku kishin kasa a nan. Mali sun yi ku kishin kasa a nan. A zuba kuɗi sun yi ku. To kiran ta haka kuma duk da wannan CNSP, duk wannan kuɗin da ake sa wannan Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, kun ga inda ake sa su. Gandari ne, abubuwa ne wanda za a sa a sayi abin kayan yaƙi, abubuwa ne wanda za a sa a je a yi gine-gine na hanyoyi na infrastructure da sauransu. Kun ga yadda wannan minister bawan Allah ke aiki, Salisu Muhammad Salisu, a game da yadda gyare-gyare da ake na hanyoyi. Yanzu a bana ambaliya ruwa ina ya ci? Kuɗi ba ku gani ba, 'yan siyasa sun muku shekara 35 da suka yi, ruwan kullum ba zawa ba yake. To Allah sa mu dace, Allah shirye zukatanmu, Allah shirye mu, shirye 'yan Nijar da ba su gane ba. To Allah ka sa mu dace. Kun ce a an yi kaza, kullum wanda ke nema wai dan a kawo wannan rudani da wani mi, a gashi waye waye. A'a, wallahi muna fata waɗannan ƙasashe na AES duka su ci gaba. Kuma a nan ake koyi, ana koyi da alheri ne. Shine Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi koyi zuwa ga dangin kayan alkhairi, ba sharri ba. Masu sharri a bisa kan yanar gizo, to duk abin da ka rubuta, duk abin da kai nema don ka kaci ƙasarka ko kama wani ba'a, za ka amsa tambayar ka, kuma a nan duniya za ka kaskanta, za ka walakanta. Wannan albishirkin da nake mani. In jahili ne kai baka sani ba, ka san in aka kare musu bokon, in aka janyo aya ta Qur'ani, kaga a nan ba inda za ka koshi. Yannan kaga na kare maka yanzu zancen siyasa, yanzu kawai zancen Qur'ani zan kama maka, shikenan, ka je kai ta yi. In kaga daidai ne. To Allah ka samu dace. To yanzu zan dawo a gurguje a game da zance na Cameroon. Cameroon, juyin mulki da aka so a yi a Cameroon, ina kan juyin mulki. Ko da yake c'est un juyin mulki ne ake so a ma Biya en téléchargement. C'est un coup d'état en téléchargement a Cameroon. In har shi Biya ya taurin kai ya ce ba zai sauka ba. Saboda daman ai Biya kun san yau yanzu iya da wajen kusan shekara nawa a bisa kan karaga ta mulki. Shekara wajen 43 gare shi a karagar mulki. Et il est le plus vieux président du monde. Shi ne shugaban kasa da ya kowane shugaban kasa tsufa a duniya. Shi Paul Biya ya tsohe ma duk shugaban ƙasar duniya. Kuma yanzu wannan mandat kin nashi da yake nema ya yi, iya so ya ce shi ya ci, tunda dama a kullum ai Cameroon ba zaɓe ba ne ake. Ba wanda ya isa ya ce ya ci Paul Biya tun da ya hau iko. Paul Biya ya hau iko ne en 82, 1982 ya hau iko. Bayan président kinsu na farko shine Ahmadou Ahidjo. Ahmadou Ahidjo shi wannan Hausa Hulani ne ma, Bahullace ne. Kun gane? To lokacin nan ai Kamaru da a rabe take gida uku, kuma Kamaru wannan Germany, Alman ta yi coloniser kinsu. Ina ga wajen gariruwa na Nasaru kusan huɗu suka coloniser kin ita Kamaru. Don Alman ta coloniser kinsu. To da Alman da aka zo yaƙin duniya na biyu, da Alman ta yi perdre, da ta yi perdre a yaƙin duniya wannan, a lokacin nan sai shi kenan aka maido ita gata da suna ƙarƙashin Faranshi da Ingila. Don Ingila da Faranshi suka kasa ta. To kun gani, Alman Kun ga a lokacin wannan Cameroon Allemagne ta fara coloniser kinta. Donc Allemagne sun yi coloniser kinsu, kuma yanzu après da Allemagne suka yi perdre kin guerre, sai Faranshi ta kama kaso, kuma Ingila ta kama kaso. Shi yasa za ku ga a Cameroon akwai côté anglophone, akwai côté wannan côté francophone. Kenan akwai le côté francophone inda ake France, wannan français, akwai kuma côté anglophone inda ake anglais. Donc voilà, to wannan shine kenan. Bayan Germany, Jamus ta rasa yaƙi da aka yi yaƙin duniya, to a lokacin nan kenan Faranshi da Ingila su kuma su suna côté ke wanda suka ci yaƙi. To sai aka zo kuma aka sake kaso na waɗannan renan gata da suna Jamus, sai suka amshe ma duk Jamus inda ta je ta yi mulkin mallaka, suka amshe mata. To sai aka kasa Kamaru gida biyu, tunda akwai 'yan côté kin les anglophones wanda su suna côté kin Najeriya. Wancan in ka kama yanzu Kamaru ai tana can, in ka kama wajen Adamawa kin nan, wajen su wani abin ne kin nan duka, Maiduguri da sauransu, duka za ka gani akwai mutane ne duka, akwai wanda suke 'yan Kamaru Kamaru ne. To tunda a lokacin nan ma da aka yi alliance da 'yan Igbo, akwai NCNC. To wannan shi wani council ne na 'yan Najeriya da 'yan Kamaru wanda suka yi alliance na farko tare da su da Sardauna. Daga baya alliance kin ta tarwatse. To wannan lokacin nan Kamaru tana cikin côté kin Najeriya, kun gani? To yanzu daga baya da aka zo aka yi wannan partage kin, aka kasa tsaka da Ingila da Faransa suka kasa kamar gida biyu. To yanzu après Ingila ta mai ma Faranshi kamar sedi. To yanzu daga baya sai aka zo aka ce za a maida a yi federation, a maida su da waɗannan côté anglophone kin da côté francophone, a maida shi a haɗaɗɗiyar Kamaru, kamar yadda dai suka yi balkanisé kin mutum Conférence de Berlin. To wannan ita matsalar wannan ce har yanzu na frontière kin nan. To in ka kama kenan Kamaru, de l'autre côté zaka samu akwai wanda suke les Bantu, les Beti, les Bamilenge. Kuma hallo in ka kama côté nord, su ne akwai les Peul, akwai Hausawa, akwai Hulani, akwai waɗansu kabilu can. To le nord dai in ka kama dai Hausa Hulani ne. Kamaru akwai Hausawa, kamar in ka kama su Garwa, su Marwa da sauransu, Hausa Hulani ne, kamar dai mutanenmu ne na Nijar da Najeriya, babu wani bambanci, da tuhar da komai duka ɗaya ne. To Ahidjo, Ahmadu Ahidjo ya fito daga cikin Hausa Fulani, shine president kinsu na farko da aka ba su independence, shine president na farko Ahmadu Ahidjo, Bahullace ne. To Ahmadu Ahidjo kin nan ya yi mulkin Kamaru tsawon shekara 25. To ya samu matsala ne da shi da François Mitterrand. To a lokacin nan François Mitterrand ya yi kalkashin de Gaulle, ya yi kalkashin Pompidou, duka wannan baya da matsala da su. Amma tun da de Gaulle a lokacin nan akwai wani wanda ake cewa Ernest Wanje, wani activist ne kuma dan gwagwarmaya ne, nationalist ne na Kamaru, wanda shi Ahidjo shi ya kashe shi, tunda ya kashe yan gwagwarmaya diyan da suka tashi na Kamarun wa'annan, kamar su gaci da suna Um Nyobè da su Moumié, Felix Moumié, dukansu Ahidjo ya sa kawai duka ya aika su lahira. To don ka wannan kayar baya suka yi tada mishi da sauransu, kawai shi kenan yasa aka wannan kinsu. To amma yawanci duk wani abu da ka gani na industry da sauransu na Kamaru, yawanci duka wannan Ahmadu Ahidjo yi su. To Paul Biya premier minister kishi ne a da. To a lokacin da François Mitterrand ya zo, sun samu matsala da François Mitterrand, parce que lokacin François Mitterrand ya zo kafin ya zama president, a matsayin shi na lauya wanda zai zo kare Ernest Wanje, sai shi Ahidjo ya ce ba zai sabka ba a aéroport kin Cameroon. Ya ce maza maza ba zai sabka ba Yaounde, ya tahi can, ya tahi Gabon ya sabka. Gabon ya tahi ya sabka. To ana nan yanzu après sai François Mitterrand sai zo iko. Da François Mitterrand ya zo iko en 82, Ahidjo ya san to tashi ta kusa karewa. Don ana nan yanzu Ahidjo da kanshi ya démissionné. Paul Biya ne premier ministre kishi, ya ce Paul Biya zo ka ɗauka. Paul Biya ya hau iko 82. 83 Paul Biya ya ce ai akwai complot wanda Ahidjo yake yi na neman ya kawo mishi matsala a cikin ikon shi, kuma Ahidjo ya cuci ƙasa, ya sa mandat d'arrêt, ya sa kuma hallo an yanke ma shi Ahidjo hukuncin kisa, sai nemi asile a horon shi. To yanzu daga can dai Paul Biya ya ce iya neman Ahidjo ruwa jallo, kuma an yi condamné kin shi à mort en 83. Don ka wannan shi kuma le 27 février 1984, magoya bayan Ahidjo daga cikin 'yan Hausa Fulani, daga waɗansu ƙabilu wanda suke Mablinke ne, Su suka so kuma hallo su ma Paul Biya juyin mulki a lokacin nan, juyin mulkin bai réussir ba. To kuma daga gare shi dai, shi dai Ahidjo, daga nan dai daga ƙarshe Senegal ya zo. A nan Senegal Allah karɓi rayuwar shi. Ya yi shekara 25 ya yi mulkin Kamaru, wanda shi ne president na farko na Kamaru tun da aka ba Kamaru independence, shi ne president kinta na farko. Kuma ya rasu iya ɗan shekara 58 a duniya. Kabarin shi iya Senegal. Wannan shi ne Ahmadu Ahidjo. Parce que a lokacin nan Ahidjo da ya zo en 82, iya tune da irin yadda aka ma Bokassa. Bokassa empereur wanda ake cewa empereur Bokassa na Centrafrique, wanda nasaru su ya ga abin da suka mishi. Don shi baya so ta kai shi ga haka nan, sai ya sabka. Da kanshi ya sabka, ba wanda ya tilasta mishi, ya ba Paul Biya. To kuma hallo akwai yarjejeniya da suka yi da shi da Paul Biya kenan. Paul Biya, to kuma hallo ga mutane na a cikin yaran shi Ahidjo a yanzu, wannan yanzu Issa Tchiroma iya cikin yaran Ahidjo wanda yanzu ya proclamé kin victoire, ya auto-proclamé, ya ce il s'est auto-proclamé vainqueur donc de ces élections passées. Shi wannan Issa Tchiroma. Issa Tchiroma shi ma Bahullaci ne. Ai kuna jin sunan ma, ai da kai Ciroma, Ciroma, kaji ma kamar kusan sunaye ne irin namu na Niger da Nigeria. Ciroma, kaji duka kamar wajen Difa Difa ne. To kamar yadda na ce mu, kamar sai mutane guda ne in ka kama mini. Donc voilà. To yanzu shi Ahidjo a cikin yaran shi akwai Paul Biya, akwai gashi da suna Bello Bouba Maigari, kuma akwai Issa Tchiroma. To yanzu daga cikin yaran shi guda shi ne ya hau karagar mulki. Shi kuma Paul Biya da ya zo sai ka duka shi kuma 'yan ethnique shi. Kun gani, politique ce ake yi ta clan, ta ethnie. Wannan kuma kun gani tun daga wannan balkanisation da aka mu na Conférence de Berlin har yanzu iya tasiri. Ina ga muku, a cikin ƙasashen Afirka da yawa ƙabilancin nan iya tasiri, iya tasiri. To wannan duk wanda yanzu les panafricanistes là da kuka ga diya suna supporter kin Paul Biya saboda ƙabilanci ne, ba wani abu ba. Duk ilimin su a nan za su mai da shi de côté. Amma Paul Biya ai dictature ce musu. Shi Paul Biya ai nashi monarchie ne ma. Shekara 43, inda wannan zaɓen yanzu iya nema ce shi ya ci, in ya kai taramci wannan zaɓe, Paul Biya zai mutu ne a bisa kan iko iya ɗan shekara 100. Saboda Paul Biya ya hau karagal mulki na Kamaru iya ɗan shekara 49 kusan 50. To kenan yanzu iya da shekara 49 ya hau iko. To yanzu ya yi shekara 43 a karagar mulki, shekara shi nawa kenan? 92 ans. Bientôt il va avoir 93 ans. Ina gani en décembre ne ko en février ne zai yi 93 ans shi Paul Biya. Kuma mandat kin Kamaru shekara 7 7 ake yi. To kenan in ya cika shekara 7 kin shi, zai yi shekara 100. Iya ɗan shekara 100, président na duniya mai shekara 100 ba a taɓa bai. Har a yanzu Paul Biya ya battre kin record a duniya, ba wani président wanda ya taɓa tsawon rai kamar Paul Biya. To kun gani? To su irin su Paul Biya yanzu ba a ce kakanninmu. Su dai wannan sai dai a ce nos ancêtres. Shi yanzu ya huce gurin su ne irin wannan gwara suke cewa il faut aller prier, gashi da suna, il faut prier donc les ancêtres quoi. Kenan aje su, aje kabarin su kawai, aje a roƙe su kawai. Su wa'annan c'est les ancêtres, kakan kakan kaka ne Paul Biya. To amma yanzu kun gani su ne wa'annan. Yanzu ai Paul Biya ba shi ba ke iko, c'est son clan, c'est les clans, kuma clan kin shi su ne les Beti là. Beti kin wa'annan yawanci duka su ne membres du gouvernement kin shi, sai matar shi, sai 'ya'yan shi. Kuma Paul Biya bai da lahiya a kowane lokaci, iya da hotel kin shi wanda yake da a Suisse ne ko ina ne yake da ita. To Genève, can yake zuwa Genève, iya da hotel, iya da abin ne na clinique kin shi, iya da waye waye. Sai ya je wata 4 ma ba a gan shi ba, ba a san ba ina yake. Conseil des ministres a san kan a Cameroun ba a yi ba Conseil des ministres. Can yake zuwa kawai ya huta shi da shi da yaran shi da sauransu. Bai da lafiya je can a mishi alluran shi kwanta, yayi wata 5 ma bai zo ba Kamaru. Amma ba za ka ji ba tsit a Kamaru saboda ya maîtriser kin su. Kuma saboda ɗan ethnique kin shi ne duka cercle kin shi. Kun gane shi Paul Biya. To kuɗin Kamaru Paul Biya propriété kin shi ce. Propriété kin shi ce. Ai shi ne yawanci diya ake zarga su wannan bayin Allah les panafricanistes là na Kamaru, wanda duk za ka ga sun tugumu ko ina, amma ba za ta taɓa Paul Biya. Wannan shi kamar wani Allah ne tsoron shi suke. Saboda shi ancêtre ne, ya huce grand-pa. Ya huce grand-père, shi wannan ancêtre ne. Donc, to voilà. To wannan har yanzu wannan blessure kin ce yanzu ake so a maido ta post-indépendance ko kuma ta après Ahidjo, ita ce yanzu clan kin Ahidjo.
Su kuma yanzu su ma suka ce cette fois-ci ba za su yarda ba. Ai kamar yanzu yadda aka yi a Najeriya ne, in kuna tare, kamar c'est le même schéma irin na Najeriya lokacin da aka kashe Sardauna, su Murtala Muhammad suka ɗauki fansa. To kamar haka ne yake nema ya faru a Kamaru. Shi yasa na ce da fari na yi ma ce ma wannan c'est un coup d'État en téléchargement. Ko Paul Biya ya sabka ko bai sabka ba, Allah kiyaye. Kamaru abin da zai faru a yanzu a cikin waɗannan 'yan watanni guda biyu, kawai sai dai mu ce Allah kiyaye. Saboda shi Issa Tchiroma ya rantse ya ce ba zai yarda ba ko da Paul Biya ya ce ya ci. Kuma iya da mutane diya a bayan shi. Bayan ethnie, les Hausa, les Peul et les Bamileke, akwai waɗanda suke les Amazoniens, su ne waɗanda akwai Pygmées da sauransu, waɗanda su kuma wannan kabila ta Beti ita ce take wannan kinsu, take maltraiter kinsu. Kuma kabila ta Beti har ma Bamileke kin musu bari ba. Su ne les Bantu là, su ne kawai kamar su ne la race aryenne, su ne wai wanda suka yi kowa kima a Kamaru. To yawanci za ka gani ko 'yan Kamaru a cikinsu akwai discrimination da sauransu. Kadi ba baƙaƙe ne tsakaninmu. Tsakaninmu ne baƙaƙe muke cin junanmu. To shine yanzu duka irin wannan matsalar da take faruwa, wai wannan nordiste da sudiste da waye da waye, abin da yake faruwa Afirka kuma duk me ka nan wannan Conférence de Berlin da aka zo aka yi wa'annan les frontières da sauransu. Duka shine wannan da yanzu wa'annan da can Algeria suke amfani da su su ce Azawad, yanzu su ma a nan les Bamileke, les wane ne, les Bantu, les Beti, les wane ne, kaza kaza, ainsi de suite. To yanzu les nordistes duka da 'yan Bamileke sun ce Issa Tchiroma ya ci zaɓe. Kuma Issa Tchiroma sai ma Paul Biya wayo, saboda ya yi zama minista under Paul Biya, a ƙarƙashin Paul Biya kusan shekara 30 ya da Paul Biya a cikin ikon Paul Biya. Ya zama ministre na transport, ya zama kuma ministre na communication. To il a utilisé donc skill kin shi na communication, ya yi créer kin wani réseau wanda Paul Biya ba yanda zai yi yanzu ya fito yi kawai. Daman Paul Biya fiye da shekara 10 ko 15 ma ba shi bai ke iko. Clan kin shi ne suke iko. To clan kin nashi ba sa so a yanzu ya sabka, suna so ne ya mutu a bisa kan iko kenan, daga ya mutu bisa kan iko sai a hau da wani daga cikin clan kin. To a yanzu Issa Tchiroma ya gane wannan, su les nordistes sun gane. Issa Tchiroma sai ya yi resign, sai ya sabka, ya yi murabus daga wannan kin shi, matsayin shi na minista. Da ya sabka, shikenan kawai sai ya ajiye kuma takara, sai ya nuna ma Biya kamar muna tare har yanzu. Har yanzu dai kamar dai muna tare. To ana nan Biya sai yarda. To dama en 2018 an yi wani élection wanda shi ma aka samu matsala shigen hakan ga, wanda Maurice Kamto, wanda shine babban ɗan adawa na Paul Biya tsawon shekaru, shi ma Maurice Kamto ya fito ce shi ya ci. Aka je aka wannan, aka ba Paul Biya ne. To yanzu wannan karan ba za su kwashe lafiya ba. Wannan ba Maurice Kamto ba ne, wannan Issa Tchiroma ne. Kuma yanzu a gidan shi a Garoua sojoji suna nan sun tsare gidan shi, sojojin shi wanda ya yarda da su. Saboda Paul Biya bayan ya proclamer, wannan ya proclamer, ba ma Paul Biya ba zan ce, clan kin Paul Biya. Akwai wani Atanga Nji ake ce mishi, shine ministre na gashi da suna, abin ne harkar tsaron ƙasa façon hakan gade kwa. Kamar minista ne na gida da sauransu hakan gade kwa. Donc shi wannan Atanga Njin ya ce Issa Tchiroma a nemo shi. To Issa Tchiroma shi kuma iya da sojoji, kuma iya da waɗanda suke kare shi, iya da bodyguard da yawa, gidan shi a tsare yake, mugun tsaro ma. Kenan guerre ce ake so a yi a Kamaru entre les nordistes et les sudistes, Allah kiyaye. Wannan abin da yake en téléchargement ne. Kenan Paul Biya yanzu shi Issa Tchiroma ya yi proclamer da aka kare ma ce shi ya ci avec 75%. Wai kafin Biya ma ya ci. Kuma wani irin élection ne sai an yi sati 2 ake hudo résultat? Ni ban taɓa gani sai a Kamaru. Ashe haka ake yi. Amma kaga les panafricanistes là ba za su taɓa ganin wannan abubuwan da ake, c'est antidémocratique abin da ake yi a Kamaru. To wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu a Kamaru. To Allah ya sa a wanye lafiya. Don kenan zan dakata daga nan saboda na yi awa guda. Kun gani abin da nake gaya muku, na yi awa guda yanzu. Donc kenan ya kamata a dakata daga nan a bisa kan abin da aka ɗan faɗa. Abin da aka yi daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da aka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Don haka kenan a kowane lokaci ko bisa kan wani abin da za ka janyo na tarihi ko wani ne, tana yiwa ka sami erreur a bisa kan date kin ko ka jayo sunan wani, au lieu da ka ce sunan wani. Haka ne kuma hali ne na ɗan adam, gazawa ce ta ɗan adam. Kama ƙala jalla fi ula, Wa khuliqal insana da'ifa. Kenan ku ɗauke ni a matsayin na ɗan adam ne mai rauni. Kar ka ji ka ce, a ka ce kaza, ai ba haka ba ne, ai mu kuma mun diba an ce kaza ne, ai waye waye. To kenan kaga na rihi. To Allah ka sa mu dace, tunda akwai wanda ka san wanda suke jin haushin ka dan su kalubalance ka, ka gane ko, ce a waye waye kaza kaza, ai ka ce kaza, ai ba haka ba ne. To Allah dai ya kiyaye abubuwan da suke faruwa Afirka. Gashi nan dai kamar yadda aka ce an yi Spring Arab, to shine suna so ne gaba ɗaya su balkanizakin Afirka. Ga Sahel, ga matsalar mu ta Sahel. Yanzu in matsala ta zo ta faru a Cote d'Ivoire ko a Kamaru, ina za mu sa mu? Dan haka mu ta addu'a Allah kawo sauƙin al'amura. Amma al'amuran da suke faruwa Cote d'Ivoire da Kamaru ba su da daɗi, sai dai mu ta addu'a Allah kawo mu kwanciyar hankali. Su ma waɗannan ƙasashen duka Allah kawo musu kwanciyar hankali. Wannan analysis ce nake, kar wani ya ce a kai kana neman kaza, a'a, an tunda akwai mutanen motar musu gane a ka ce kaza. Na hudi muku abin da hasashen da nake, Cameroon komi iya iya faruwa, suna iya yin guerre civile, ana iya yin coup d'état, komi iya iya faruwa a Cameroon, komi iya iya faruwa. Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara tana yawa ba zai kai labari ba wannan karan. Eh, shi ma can komi iya iya faruwa, amma je pense pas que Alassane Ouattara nan quatrième mandat na shi zai wuce, Allahu a'lam. Amma dai ina tsammani zai wahala wannan quatrième mandat na shi wuce. Paul Biya shi kuma ina ga c'est fini, shi tashi ta kare. Paul Biya tashi ta kare. Issa Tchiroma il va pas céder. Kenan Cour constitutionnelle ko ya huto ya déclaré kin Paul Biya vainqueur, clan kin Issa Tchiroma ba za su yarda ba, miye confrontation ne za a yi. Allah kiyaye. Ana cikin wannan hayahayakin tana wasu daga nan su murɗe Paul Biya, shikenan su ida shi ko su same matashin kai kawai sisi ko kekin, shikenan. Voilà. Kamar yadda Derg suka ma wannan Mengistu ya ma gashi da suna Haile Selassie. To don ka voilà, don kenan wannan shine abubuwan da yau na kawo muku a game da fashin baki. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu. Allah haɗa kan 'yan ƙasashen mu. Allah kare waɗannan gwamnatoci namu, waɗannan guda uku na AES. Allah ya kare kuma hallo 'yan CNSP baki gaba da Allah kare shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdourahamane Tiani. Allah ka mu kwanciyar hankali. 'Yan Niger, mu ba kanmu haƙuri, mu so ƙasar mu, mu kama junan mu. Waɗanda suka shiga wannan al'amari na ta'addanci, ku dawo ku taimaka ma ƙasar ku. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.